Sahabin da an ɗaga takobi a nan wuyansa da aka sara masa, he da ta raba shi wajen zuwa ƙirjinsa. Sahabbai sun yi yaƙinin wannan mutum ya mutu, domin an ga ciwon da ba a taba ganin irinsa ba. Wani abu yana wata haƙiƙa, a canja shi ya koma wata haƙiƙa daban. Wani ciwo ya yi tsanani, yana sai ya faɗi wani sunan Ubangiji, a take sai wannan ciwon ya canja ya koma lafiya. Tunda aka ga za a zo ga sahabin da an ɗaga takobi a nan wuyansa da aka sara masa, he da ta raba shi wajen zuwa ƙirjinsa. Sahabbai sun yi yaƙinin wannan mutum ya mutu, domin an ga ciwon da ba a taba ganin irinsa ba. An raba shi biyu, sara ya zo ƙirjinsa. Da aka kawo shi, suka ce muna kallon shugaba yana magana, da ya haɗa shi haka sai ya koma daidai wa daidai. To kaga duk za a faɗi wannan. To suka ce wannan abin da yake faɗa ba wani abu ya a fili yake faɗarsa, illa dai wannan abin da yake faɗa ya fi ƙarfin ya shiga zuciyar wani ɗan adam a duniya, ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa kowane mahaluki. Iyakacin ka kai dai ka ji kurin. An ce maimaita, billahi lazi ku ka kowa ilimi ba ka maimaita ba. To duk waɗannan halayensa ne da Allah yake nan alƙali yake masa kirari cewa an fasahum urban wa ujuman, ya fi kowa tsarki mala. Yanzu wani irin tsarki ne da zai sa ya fito tsakiyar rana ƙarfe 1, ka kewaye shi gaba ɗaya ka gaba inuwa ko ƙwaya ɗaya? Akwai adon da ya kai wannan? Eh, ɗan adam yana tafiya ba inuwa ko ɗaya, saboda shi nurun lahi ne. Karja akun minan lahi nurun kitabun mubin. Allah ƙara masa tsira da aminci.